Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure, kashi na 42. Wayarsa yake latsa kafin ya sa a kunnensa. Ban tsammaci da Hauwa yake waya ba sai da na ji yana faɗin kin fi kowa sanin matsalar hakan tunda ma'aikaciyar lafiya ce ke. To me zai sa kuma ki aikata? Idan kika zubar da cikin ai mun huta gaba ɗaya. Tunda ke ba za ki aiki da abin da kika sani ba. Ban ji abin da take ce masa bai ce ina cikin jama'a ne sosai. Muna karɓar gaisuwa, abokin nan na Alhaji Ahmadu ne ya rasu. Na san zuwa yanzu kin samu labari ko ta kafafen sadarwa ne. Dalilin da yasa kenan ban samu damar amsa kiranki ba. Gashi yanzu da nan nutsi na kira ki da kaina. Ya yi shiru yana sauraron ta har ta gama yi masa magana cikin kuka wanda nake jin sautinsa kaɗan kaɗan. Ya ce to shikenan a ɗaure mahaifa idan hakan shine solution. Aikin fi kowa sanin hakan tunda a jikinki take. Gobe ki je asibiti da wuri a yi miki aikin, Allah ya sawaƙe. Ya kashe waya da damuwa a tare da shi. Ni ma sai na ji hankalina ya tashi. Wato dai muddin kana raye a duniyar nan ba za ka huta ba. Bai gaya min ba, amma na fahimci kaɗan daga cikin abin da suka tattauna, cikinta ne ke barazanar zubewa. Na gaza haƙuri na tambaye shi, ya ce wai fita suka yi tare da Sadiya, suka yi tafiyar ƙasa mai tsayi, saboda rashin hankali. Ta san tana da ƙaramin ciki. Bayan sun dawo gida shine take ganin jini kaɗan-kaɗan. Wai tana tunanin cikin ne zai iya zubewa, dole sai an yi ɗaurin mahaifa. Da damuwa a tare da ni na ce ai kuwa dai yana da kyau ta yi gaggawa zuwa asibiti gobe. Wataƙila tana da matsalar mahaifa ba ta da ƙwari, shine dalili. Amma kuma ita ta yi gangancin yin doguwar tafiya a ƙafa. Tana da ƙaramin ciki kamar haka, kuma ga ta ma'aikaciyar lafiya, ai bai kamata ba. Ya ce abin da take zargi kenan, idan cikin ya zube ai ta huta. Ya ƙarasa magana cikin takaici da jin haushin lamarin. Haka kawai na ji na damu da hakan, domin har ga Allah bana so wani abu ya samu cikin Hauwa. Ba don komai ba, sai don ganin tabbatuwar farin ciki da walwala a fuskarsa. A yanzu dai zuri'a ita ce ƙarshen abin da yake nema a wannan duniya tunda Allah ya wadata shi da komai. A duk lokacin da na kalle shi ina tuna har yanzu bai ajiye magaji ba, hankalina yana tashi sosai, kuma nakan zubar da hawaye masu yawa. Domin jaraba da ta same mu ne da shi, na riga na san ko na saki zuciyata da gangar jikina na haihu. Za mu sa rai ne akan abin da muka samu bayan kuma ba mai ɗorewa ba ne. Astagfirullah. Wannan shine babban dalilin da yasa nake jin a cikin raina ko ciki na samu zan iya zubar da shi ba tare da ya sani ba, domin gudun shiga damuwa matsananciya. Bayan na bari na haihu, muna ji muna gani mu rasa abin da muka samu, kamar yadda muka rasa bebinmu ta farko. Abin mamaki da ɗaure kai a wannan daren ma na jigata ƙwarai a hannunsa, dan ban taɓa tsammanin ma zai neme ni ba, ganin irin jimawa da muka yi jiya muna abu ɗaya. Abu na biyu kuma a tunanina gagarumin rashin da ya zai da kusa da shi kewar komai na jin daɗin duniya. Ashe ba haka abin yake ba. A fahimta ta ma kamar idan yana cikin damuwa ya fi kulafacin lamarin. Washe gari na tashi da ciwon jiki matsananci domin irin sarrafuwa da na yi a hannunsa daren jiya. Ina ganin ko kwaɓaɓɓiyar fulawa burodi bata kai ni buguwa ba. Ina kwance a gado bayan na yi wanka, na kasa tafiya gidan rasuwar. Yusi ya shigo yana gaya min wai Anti Nabila ƙanwar Hajiya Maryam tana kira na. Wai in zo ko zan iya rarrashin antin nasa ta karya kumallo. Na ce masa ya je ya ce gani nan zuwa. Da kyar na rarrafa ƙasa na sa hijabi. Sauka ta ƙasa ta yi daidai da shigowar sa hannunsa riƙe da carbi da alama daga wurin karɓar ta'aziyya ya taso. Ya ce min na je maza wajen Hajiya Maryam na zauna tare da ita. Yanzu Adam yake sanar da shi an yi an yi da ita ta ci abinci ta ƙi ci. Na ce yanzu Yusi ya zo yana sanar da ni. Na fahimci tunda aka yi rasuwa yake ba abin da ya danganci matar muhimmanci. Dan jiya ma shine ya ƙarfafa min gwiwa zama a kusa da ita. A cewarsa zan ɗebe mata kewa bayan 'yan uwanta. Ban taɓa kawo komai a cikin raina ba. Abin da na ajiye shine bai ajiye lamarin Alhaji Ahmadu a nesa ba. Domin kuwa Allah ne kaɗai ya san irin taimakekeniyar da suka wa juna a lokacin da suke neman rufin asirin duniya. Su Hajja sun sauka kamar yadda ya faɗa. Hajiya Saratu da ƙannen mahaifinsa su biyu maza. A ciki akwai mahaifin matarsa ta biyu wato Aisha, wadda ta rasu sakamakon zazzaɓin typhoid kafin ta tare a gidan shi. Ba sosai na san su ba, duk da kasancewa suna da yawa, kaɗan na sani daga cikinsu. Hakan yana da alaƙa da rashin zaman mu a garin, don da bayan aure dangin Hajja ma in banda rasuwar da aka yi ta ƙanin mahaifin Hauwa, babu wanda na sani daga cikinsu. Wannan karan mun sake sosai da Hajja, da alama sihirin da aka yi mata ya warware, babu wani kallo na baibai a tsakanina da ita sai mutunci da girmama juna.
Haka aka yi zaman makoki na kwanaki 7, mutumin nan bai ɗaga min ƙafa ba. Kullum da safe zai fita cikin jama'a ya karɓi gaisuwa, da daddare kuma zai rikide ya koma jarababbe na bugawa a jarida. Wannan dalili ya sa na yanke shawarar guduwa don ba zan iya ba. Ban san abin da ya zama ba. Kuma idan zai ji ma'anar ɗin ba zai koma Legas ba, ba hawan sai ta zo ta karɓi lamarinsa ba. Domin dai sha'anin nasa ya fara bani tsoro da mamaki. Ban sanar da shi magana da ta asasa min zuwa ba sai bayan an share makoki kwanaki 9 da rasuwa tukuna na gaya masa. Amma ta siga da ba zai zarge ni ba, ai taimako ne, kuma duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Sosai na gaya masa yadda Alhaji Muntari ya dinga faɗi tashi akan lamarin yarana, kuma ya riƙe mini su ba tare da ya bambanta su da wanda ya haifa ba. Na ƙara jaddada masa cewa abin da ya asasa mutuwar aurena da shi a kansa ne, saboda rubutun da na yi a Facebook akan abin da ya faru wanda ya danganci Kamalu da shi. Bayanin da na yi masa cikin nutsuwa ya sanya ya fahimce ni, ya kuma tausaya matuƙa da gaske. Ko da yake dama shi mai tausayi ne, dalilin da ya sa na yi fargaba gaya masa saboda tsohon mijina ne. Ban san fasara da zai min ba. A take a lokacin ya ce na yi waya da Baba Sule, a duk abin da muka tattauna sai na sanar da shi, zai taimaka insha Allah. Ban yi ƙasa a gwiwa ba kuwa na kira Baba Sule a waya, ya gaya mana har yanzu dai ba a kai ga karɓar kuɗin gidan ba, domin duk wanda zai zo ta yin wulaƙanci yake. Na ce masa to a bar sayar da gida, za a biya masu haƙƙi haƙƙinsa insha Allah. Duk wanda ya sai na bin Alhaji Muntari kuɗi, ya yi min list ɗin sunansa a takarda tare da asusun ajiyarsu. Idan na dawo sai ya kawo mini, ni kuma zan tura masa sunayen ta WhatsApp sai a biya su haƙƙinsu. Na sanar da shi yadda muka yi, ya ce hakan ya yi, amma fa na ajiye magana tafiya, don su Hajja ne kaɗai za su tafi. Ni ba yanzu ba sai nan da kwana 30, lokacin Alhaji Ahmadu ya yi 40 da rasuwa, shi ma kuma a daidai lokacin zai koma bakin aiki can Legas. Hankali na ya tashi sosai bayan da damar yin turjiya tunda ya gama rufe min baki. Abin da ya yi a yanzu akan bukatata ba tare da ya musanta min ba. Kuɗi irin waɗannan a cikin masu kuɗin ma ba kowa zai iya bayar da su ba, ko da kuwa akwai dangantaka mai ƙarfi. Na gaya masa gidana da Baba ta bawa da kuma Yusra da suke can na basu tsawon kwana 13, ya kamata a ce na koma. Ya ce shi bai san wata Baba ta bawa ba, domin kuwa babu hannunsa a wurin ajiye ta. Gwara ma Yusra ya shaida ta, na kira wayar mamanta ta zo ta ɗauke ta. Ita ma Baba ta bawan ta tafi gida, idan na koma sai su dawo, tunda ina son zama da su. Yana kallo Saja suka tafi bani da ikon bin su, saboda ɓacin rai har kuka sai da nai, amma ba a gabansu ba. Sai da ya fita tukunna na yi na share, na haƙura na bi abin da yake so. Tun bayan share makokin Alhaji Ahmadu yake yi ne a gida, sai fita da ta kama tukunna yake ɗan fita, kuma baya wani jimawa zai dawo. Yakan taɓa ayyuka a laptop ɗinsa, wasu lokutan kuma a wayarsa. Tunda yanzu kai ya waye sosai, ta intanet za ka iya gudanar da ayyukanka na yau da gobe, musamman shi da yake harkoki daban-daban. Babu je ka dawo, haka zalika babu yaudara ko saɓa alƙawari a sha'aninsa. Wannan kaɗai ya isa ya masa shaida arziki, domin idan ya ce zai yi abu, to kuwa zai yi. Idan kuwa ya ce ba zai yi ba, babu wanda ya isa ya tursasa shi. Mutane 9 da ke bin Alhaji Muntari kuɗi sai da ya biya su ɗaya bayan ɗaya. Ya musu tambayoyi kafin kowanne daga cikinsu ya bashi kuɗinsa. Daga ƙarshe shi ma Baba Sule ya samu rabonsa. Dan 200,000 ya bashi ya ce ya cefanen gida. Na ji daɗin hakan sosai, kuma har cikin zuciyata na yi masa addu'a samun ƙarshe mai kyau tare da ɗorewar zaman lafiya a tsakaninmu. Haka nan na ci gaba da haƙuri da bashi haƙƙinsa, har fargaba nake dare ya yi, domin ina gane kure na ƙwarai, kuma idan ya so har da rana ma turke ni yake yi. Ganin haka ya sa na dage da shan kayan marmari da ruwan kanumfari, yana kuma ɗan yin farfesu sa'i da lokaci na zuba kimba da minan nas da yawa. Na san yin haka zai taimaka min sosai, amma mutumin nan yana goge min hadda, don wanda ya bani jiya ba ita zai bani yau ba. Har dai na gaza haƙuri na ce masa ya fara amfani da magungunan maza masu ƙarfi ne, tunda ai da ba haka yake ba. Na san yana da sha'awa da ƙarfin buƙata, amma bai kai haka ba. Babu rufi ya ce min eh, saboda ni yake sha, domin rainin da ya lura ya fara shiga tsakaninmu. Na dinga mamaki sosai da abin da ya ce. Tabbas kuwa, don wallahi yanzu har wani tsoronsa nake ji da fargaba. Idan ya faɗa abu ban yi ba, sai in ji shakkar haɗuwarmu da daddare, domin duk kumburin jikina baya hana shi malkwaɗa ni ta kowace siga. Idan ko ya riƙe ni a hannunsa wallahi har cikin ƙashina nake ji. Ina ta ƙoƙarin ƙwacewa na kasa. Jikin ne dama ba wani ƙwari, domin babu yadda za a haɗa ƙarfin namiji da mace. Gashi dai ba wani nama ne a jikinsa ba, amma idan ya danƙe ni Allah ne kaɗai ya san yadda nake shan wahala. Ba sa ina Hauwa ta samu labarin ina Abuja tare da mai gidan ba, Sai kawai ita ma ta tada hankalinta akan lalle sai ta zo ta same mu. Shi kuma yana da kusa da ita akan ta zauna a can Bauchin, ta ci gaba da renon cikinta, tunda alamu sun nuna tana da matsala mahaifa. Duk da ba tafiyar mota ba ce, amma yawan zirga-zirgar ba shi da amfani, dalilin ɗaurin mahaifar da aka yi mata. Domin ita kanta ta san zamanta a wuri ɗaya zai fiye mata kwanciyar hankali. Ina jin su suna ta bugawa a waya ban ce komai ba. Ni zan fi so ma ta zo ta ga uwar da nake ci tunda junanta kishi da ni. Na dawo Kano, ita ma ta ɗaga hankali sai ta dawo. Yanzu kuma ta ji labarin ina Abuja hankalinta ya tashi sai ta zo ta ga me muke yi. Wahala ce dai nake karɓa. Na san kuwa shi ma akwai hujjarsa na cewa ta yi zamanta a can ɗin, har sai cikinta ya yi ƙwari yadda yake so. Domin kuwa idan ya amince da zuwanta a yadda yake jin ƙarfin nan da fitina, kwanciya ɗaya za a samu matsala, idan cikin bai zube ba to ta ci wahala. Haka na kasance cikin lissafin kwanaki tunda ya ce sai an yi sadaka 40 tukunna. Tunda ko na zo garin nan babu ranar da za ta waye da dare bai kwanta da ni ba. Saura kwanaki 3 a da'a 40 ɗin Alhaji Ahmadu, Baba Sule ya kira ni a waya yana shaida min rasuwa Alhaji Muntari jiya da daddare. Yake gaya mini har ma an yi jana'izarsa. Na shiga ruɗani mai tsananin gaske wanda har na kasa jurewa. Hawayen nadama duniya suka ringa zarya a kumatuna. Gaba ɗaya na rasa sukuni da karsashi. Da mai gidan ya shigo ina kuka nake gaya masa rasuwar, ya ji manta, amma ba sosai ba. Ya masa addu'a a taƙaice ya ci gaba da abin da yake gabansa. Na yi ni cikin alhini da damuwa, doye da na so na danne damuwa ta akan rasuwar Alhaji Muntari na kasa, domin daga zarar na tuna da shi, da irin zaman da muka yi, da wahalar da ya sha ta jinya, da yadda zuri'arsa ke fuskantar ƙalubale, sai na ji hawaye ya zubo min. Mutuwar yaya Aminu sai ta dawo min sabuwa. Na dinga goge hawaye a fakaice tunda muna tare da shi yana aiki a laptop ɗinsa. Ashe duk wani motsi na yana hankalce da shi, shiru kawai ya min. Har sai da na kasa cin abinci tukunna ya tanka min, ya fara faɗa yana cewa wai na raina masa wayo. Mutuwa dai dole sai kowa ya mutu. Na duba babban rashin da ya kwanakin nan. Haka ya haƙura ya ci abinci kuma ya ci gaba da sabgogin rayuwarsa. Wai na shirya ci masa fuska ne shi sa na sa shi a gaba ina kuka saboda rasuwar tsohon mijina da na aura a baya. Na yi shiru ban ce masa komai ba, domin a lokacin ma da yake min faɗan kukan nake. Dan shi kaɗai zan yi na ji daɗi. A kan kaina nake tunanin faruwa haka, a ce mace, mijinta ya rasu ya barta da yara. Haka ne ta fama da na yara. Daɗinta ma ba a zaune nake ba, amma ita Anti Maimuna ba mai wayo ba ce, kamar doluwa haka take. Dan bana tunanin mata ya karatun boko. Gashi yanzu an mutu an bar mata yara. Ita Anti Jamila ta watsar da nata ta gudu saboda rashin tunani. Irin waɗannan wahalhalun rayuwa kawai nake tunawa sai na ji hawaye na zubo min. Ita duniya nan duk yadda ka kai ga mata dabara, ta fi ka wayo, kuma sai ka tafi ka barta. Babban mafita kawai ka riƙe addu'a kuma kada ka cutar da kowa. Ganin na yi masa shiru ban tanka masa ba sai ya ƙara fusata, wai na tashi na fita daga ɗakin muddin abin da zan yi masa kenan. Yana aiki ina raba masa hankali. Ni ban ga abin damuwa ga mutumin da ya riga ya rasu ba. Kuma bayan mutuwar ta sama abin tausayi ne. A gani na idan ya ce min akan me nake zubar da hawaye kamar ya so kansa ne, tunda shi ma ai yayi kukan mutuwar abokinsa. Dole a wannan gaba ya mun uzuri, domin ko ban zauna zaman aure da Alhaji Muntari ba, iya halaccin da ya mun ya kyauta a ce mutuwarsa ta gigita ni. Na san bala'in kishinsa ne ya motsa ba wani abu ba. Wannan dalilin ne ma yasa na tashi na bashi waje kamar yadda ya buƙata. Tunda ni dai ba ni nake sarrafa kaina ba, kuma hawayen da ke zuba daga idanuna ba ni da ƙwanjin hana su fita. Washe gari da safe sukuku na tashi da damuwa da tunaninnika fal a cikin raina. Na yi mamaki da bai biyo ni ya neme ni ya kwanta da ni ba. Wannan ce kaɗai ranar da ta raba mana shimfiɗa tun bayan zuwa na garin. Da kyar ya amshi gaisuwa ta yana ta jin haushi na. Ko da ya lura da rashin kuzari na sai ya fara ƙirƙirar min aiki. Duk da yaransa masu yi masa hidima a gida. Ya ce na masa tuwo, na yi na gama. Ya ce na haɗa masa wasu takardu da ya zube a kan gado, nan ma ne na gama, ban ce masa komai ba, domin na fara gajiya da abin da yake min. Ya gama abin da yake zo ya zauna zai ci abinci, ina buɗe miyar ya ga taushe ce, ya ce ai ba ita ya ce yana so ba, kuka yake so. Na fara kuka ina faɗin ni ka ƙyale ni na huta don girman Allah. Jiya ban rintsa ba saboda tunanin rayuwar nan. Ka ce ne maka tuwon shinkafa na yi maka, kuma yanzu ka ce ne maka miyar kuka. Babu kuka a gidan nan sai kuɓewa ɗanya. Ko kwanaki ma da ita ne amfani. Jiri ne yake damuna a yanzu kwanciya zan yi. Na zame na kwanta a ƙasan wajen, hawa yana ci gaba da fita daga gefen idona.
Ya ɗauki plate ɗin da na zuba masa tuwon ya tallafe a hannunsa na hagu, kamar da yadda ya saba idan zai ci abinci. Yana abinci ladabi sosai, kuma ba kasafai yake ci da cokali ba. Hankalinsa a kwance ya furta, to ko bayan mutumin nan zaki ba ne Amina? Ne masa shiru ban ce komai ba. Da na yi niyyar zuwa gaisuwa, amma abin nan da kike ya bani haushi, ba zan je ba. Ya faɗa yana kallo na. Na ma ban ce masa ci kanka ba. Ya ɗauki ruwa ya sha ya ajiye. Ya dube ni ina kwancen. Sai ya gyaɗa kansa yana faɗin, ina ganin mutuwar mahaifi ko ta miji ita ya kamata a ce an shigar wannan matsananciyar damuwar Amina. Ni kan wani irin daɗi Alhaji Muntari ya ji yadda ke haka, wanda ya sa kike tai masa kuka tun jiya? Ko kina da ajandar koma gidansa ne mu daina wahalar da junanmu ni da ke?
Zaune na tashi na goge hawayen idona na dube shi sosai kafin na ce ba ni da ajandar koma gidan Alhaji Muntari. Domin kuwa da na yi niyya hakan a cikin raina, wallahi tallahi da kaddara aure bata ratsa tsakanina da kai ba.
Na numfasa ina kallon sa, yayin da shi kuma ya sake haɗe fuska tare da zuba min ido da yanayi na neman rikici a tare da shi.
Abu ɗaya zuwa biyu ne ya sa ni koka da rasuwar bawan Allah nan. Ko ka yadda ko kar ka yadda bai dame ni ba. Na farko shine halaccin da ya min a lokacin da nake buƙatar agaji. Ya yi mini da kuɗi da ƙarfinsa daidai gwargwado. Na biyu, yadda gidansa ya tarwatse tun yana raye yaransa suke walagigi. Ina kuma ga bayan ya rasu. Magana nan da muke da kai a yanzu haka hankalina na kan babban yaron shi Turmuzi, wanda tun asali na san da cewa fitinanne ne. An ce mini yanzu lamarinsa ya sake taɓarɓarewa. Ba zan manta mahaifinsa ba, ya sha kokawa a kan sha'aninsa. Waɗannan abubuwa biyu da na lissafa maka su ne suka fi tsaya min a rai. Domin kuwa na riga na san sha'anin zumunci a yanzu ya zama abin da ya zama. Tun da dama can danginsu ba masu zumunci ba ne, balle yanzu da baya raye. Kuma dama shi kaɗai ne mai ɗan rufin asiri a cikinsu. Ni uwa ce, kuma na yi gwagwarmayar rayuwa da yarana. Na san zafin da ake ji idan aka rasa wani ɓangare. Dalilin da ya sa kenan nake tausayawa Anti Maimuna, uwar gidan shi. Domin ita amaryar ta gudu ta watsar da nata yaran. Yanzu gaba ɗaya suna hannunta. Kusan su tara. Ka gaya min ya za ta yi da su? Wani hali za ta shiga domin ciyar da su ta ba su tarbiyya?
Ya yi shiru bayan na kammala magana ta. Ya gyaɗa kansa. A ɗan kausashe ya furta, wannan shagube ne kawai Amina. Ni kike so ki wa gori a matsayinki na uwa ko? Na yi kasake ina kallonsa tare da auna maganarsa, domin na kasa fahimtar inda ya dosa. Ya ɗora da cewa, ab, ai ni ba uba ba ne, tunda ban haihu ba, ban san zafinta ba. Ke da kika haihu ke ce kika san ciwon haihuwa. Jikina ya ɗan yi sanyi, jin yana nema ya canza magana. Na san hakan baya rasa nasaba da masifar kishin da yake kasa sarrafa shi. Shi ne dalilin da yasa yake jujjuya magana, dole sai ya fusata ni. Sai kawai na share shi ban sake cewa komai ba. Na koma na kwanta, hawaye na sake bin fuskata. Ni har ga Allah mutuwa Alhaji Muntari ta dake ni sosai. Na kuma ƙara tabbatar da cewa duniya na aikin banza ce. Wannan ya sa ni rushiya da kuka da ƙarfin gaske ina kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ko zabura da ganin yadda nake kuka haiƙa. Sai jikinsa ya taɓis. Ya matso kusa da ni sosai na ɗan jijjiga kafaɗuna da hannunsa. Na sake tsananta kukan da nake yi haɗi da jan hanci. Ya nisa sosai kafin ya furta, yi shiru. Yanzu dai Allah ya ji kansa, abin da zan ce kenan. Sai abu na gaba, ina so ki gaya min yadda kike so a yi. Tunda ai ni na zama rumfasha shirgi, muddin wannan hawayen zai tsaya ki faɗa min ya kike so a yi. Zan yi miki insha Allahu. A hankali na dube shi ina nazartarsa. Akwai sassauci a fuskarsa da kuma alamun tausayi da nadama. Kuma tunda ya ce zai yi, to babu shakka kuwa zai yi ɗin. Na tashi zaune, ya sa tafin hannunsa na dama yana taya na goge fuskata. Na ja hanci a karan da ba zai lissafu ba.
Na ce ni abin da nake so kawai wannan yaron nasa Turmuzi a ɗauke shi a kai shi makarantar su Kamalu. Bayan haka kuma ka shirya mana zuwa gaisuwa. Ni kuma zan zauna da Anti Maimuna mu tattauna. Idan ya kama sai a bata jarin da za ta kama sana'a ko?
Idansa a kaina ya ce, hakan ya yi miki? Sai na ɗaga mai kai. Sai ce ai ni mai aiwatarwa ne. Tun da haka kika tsara shi kenan. Za mu je. Amma sai bayan an yi addu'a 40 ɗin Alhaji Ahmadu, idan na yi masa ta'aziyya daga nan sai na wuce Legas. Abin da na manta ban gaya miki ba kuwa, Hajiya Maryam ta buƙaci akan na bar mata UC. Dalilin shaƙuwar da take tsakaninsa da yaranta. A karan kaina ban so hakan ba, sai dai babu yadda zan yi ne. A yanzu tana buƙatar rarrashi da kuma biye mata akan dukkanin abin da take so. Don a dakushe mata kewar mai gidanta. Na san mace ce mai ƙoƙari sosai, za ta kula da yaron kamar nata. Sannan ta yi alƙawarin mai da shi makarantar da Adam yake zuwa, sai ya ci gaba da ɗora karatunsa. Ina fatan ba wata matsala ta ɓangaren ki ko?
Haka kawai na ji ban ji daɗin saurin yanke hukuncin da ya yi ba, to amma babu yadda zan yi. Ko da ko raina bai so ba, haka zan karɓi hukuncin da ya yanke. Na tabbatar da matar tana da wata matsala mai muni ba zai bar mata yaron ba. Washe garin ranar da aka yi addu'a cikar kwanaki 40 ɗin rasuwar abokinsa, kamar yadda ya faɗa maka nufi Kano bayan ya jima a gidan abokin nasa, wanda na tabbatar da cewa ya shiga ne domin ya musu sallama da kuma ƙara tausarta. Yadda yake nuna kula da iyalin marigayen nake jin kamar kafin rasuwar tasa ya bar masa wasiya haka ne. Gidan Hajji muka sauka, ta ce ita ma sai a yi tafiyar da ita. Da haka muna idar da sallar asar muka nufi gidan Alhaji Muntari da ke kawo jirga. Yau kwanaki 4 kenan da rasuwa, an tashi daga zaman makoki, sai kaɗan daga cikin 'yan uwan shi, sai kuma babanmu tare da Baba Sule da suke zaman jiran isowar mu tunda mun yi waya dama. Oh, shi ko wannan UC yana ganin gararan ba. To farin jini ne da shi haka ko kuma sa'a rayuwa ya ne? Shi ko ina ya je gida ne. Wannan Alhaji Tajan akwai ƙarfin hali. Kawai ka ɗauki ɗan mata ka bayar. Lallai Amina tsuguna ba ta ƙare miki ba. To anya ko wannan mata abokin nashi, anya ba za a ƙaro muku ita ba? Da ina ga amana da zai iya riƙe wa abokin nashi kenan. Mu je zuwa dai. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.